Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da baiwarsa ya kama wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar a wannan maraice na ranar Laraba, wanda 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda ta daidai da ranar 18 ga watan 2, miladiya 2026, domin gabatar da tafsiri a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Muhajirin wal Ansar, da ke cikin wannan gari namu na Doguwa a ƙaramar hukumar Doguwa, jihar Kano. Idan masu saurare ba su manta ba, shekarar da ta gabata mun tsaya ƙarshen Suratu Ibrahim, wanda kuma yau insha Allah ta'ala za mu tashi farkon Suratul Hijr. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu da faɗin daidai, ya kare mu daga kurakurai. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa wannan tafsiri albarka. Allah ya ba mu ikon abinda muka karanta mu aiki da shi. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon abinda muka karanta na hani, kuma Allah ya ba mu ikon hannuwa daga gare shi. Ɗan uwa musulmi, kasancewar mu a cikin wannan wata ba wai gwanintar mu bane, ba ƙarfin mu bane, ba wayen mu bane, ba dabarar mu bace. Baiwa ce daga Allah subhanahu wata'ala da datarwa tasa da Allah ya ni'imta mu da kaiwa wannan wata. Waɗansu ƙila ma Allah ya fi ƙaunarsu sama da mu, amma kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsu kafin wannan lokaci. Waɗansu kuma Allah ya karɓi rayuwarsu ba don sun yi wa Allah wani laifi ba, ba don kuma Allah ya nuna cewar su ya fi so ɗin ba. Allah ya karɓi rayuwarsu ba su kawo wannan lokacin ba. Mu da Allah ya kawo mu, mu ƙaddara mu gane cewar wata ni'ima ce daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi yana cewa khairun nas man qala umruhu wa hasuna amal. Mafi alkhairin mutane wanda rayuwarsa ta yi tsayi, bayan rayuwar ta yi tsayi kuma aikinsa ya kyawu. To muna fatan Allah ya tsawaita rayuwarmu, kuma Allah ya inganta ayyukanmu a cikin rayuwa. Sau da yawa waɗansu sun yi burin su kawo zuwa wannan wata, Allah bai ba su damar kawowa ba. Mu kuma waɗansu daga cikinmu ba mai tunanin mu kawo ɗin ba, gashi Allah ya kawo mu. Wannan wata ni'ima ce, domin in Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lokacin, wani ya kawo lokacin yanzu amma babu lafiyar da zai samu ya bauta wa Ubangiji. To kai Allah ya baka lafiyar ya kawo ka lokacin, sai mu yi wa Allah godiya, domin ni'ima ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, yana cewa ni'matani magabunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Ni'ima guda biyu da yawa mutane an musu kamunga, ma'ana sun yi asarar lokutan. Wanne irin ni'ima ne guda biyun da mutane suka yi asara? Sai manzo Allah ya ce as-sihhatu wal farag, lafiya da raran lokaci. Allah ya baka lafiya da ya kamata kai wa Allah abin da ya dace sai baka yi ba, to wannan mutumin yayi asaran wannan ni'ima da Ubangiji ya yi masa. Sannan Allah ya baka lokacin, ya kawo ka lokacin rahama, lokacin da za a samu dacewa, sai baka yi amfani da wannan damar ba, to shi ma wannan mutum yayi babbar asara. Domin wannan wata mai albarka wata ne na rahama, wata ne na Alƙur'ani, wata ne na ninninka lada, wata ne na ‘yanta bayi, wata ne da Ubangiji subhanahu wata'ala yake shigar da bayinsa gidan aljanna ya nisanta su daga wuta. Shi isa ya tabbata a hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaito daga Abu Huraira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ban manta wanda ya rawaito hadisin ba kenan, Wato yake cewa Annabi ya taka matakal mumbari zai hau, sai aka ji ya ce amin, ya ƙara cewa amin, ya ƙara cewa amin. Sahabbai suka tambayi manzon Allah, amin ɗin nan guda uku me dalilin yinta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya zo ya ce min, duk mutumin da Ramadana ya kama bai yi aikin da zai zama sanadiyar wannan aikin a gafarta masa ba, a yi masa rahama ba, idan ya mutu Allah ya turbutsa hancinsa a wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amin. Ku kalli wanda ya yi addu'ar, ku kalli kuma wanda ya ce amin ɗin. Wanda ya yi addu'ar mala'ika Jibril, amin, amintacce a wurin Allah. Shi ya yi addu'ar, amintacce a wurin Allah, amintacce a wurin mutane, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya amsa da amin. To ya ‘yan uwa, wannan yana nuna mana wannan wata mai daraja, a ce ka yi asarar lokacinka ba tare da abin da Allah yake so iya yarda da shi ba, ka yi babbar asara. Da haka kada ka shiga cikin wannan addu'a ta tasiri a kanka, lalle ka zamanto cewar ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa, yakan ce idan Ramadan ya kama, yana cewa ya bagiyar kaira aqbil, ya kai mai neman alkhairi fuskanto, domin ga wata ya taho mai rahama. Ya bagiyar shar aqsid, ya kai mai neman sharri taƙaita, ka dakata, ka rage, ka bari, domin ga wata mai rahama ya shi. Wata ne da a kowanne dare Allah Maɗaukakin sarki yake da ‘yantattu wanda yake ‘yanta su daga cikin wuta ya kai su gidan aljanna. A wannan wata ne aka ɗaure kangararrun shaiɗanu. A wannan wata ne aka buɗe ƙofofin gidan aljanna, sannan aka kulle ƙofofin gidan wuta. Ya bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu yi aikin alkhairi. Irin waɗannan gurare na sauraron karatun Alƙur'ani, zamanto kana daga cikin ɗaya da wanda za ka shiga cikin irinsu. Kar ka shiga cikin wanda suke ƙauracewa Alƙur'ani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci yana ba da darasu, sai ga waɗansu mutane guda uku sun taho. Ɗaya daga cikinsu sai ya ga kafa a cikin masallaci, sai ya samu ya shigo masallacin, sai ya zauna zai saurari darasi. Ɗaya kuma da ya zo sai ya ga yana jin kunyar mutane ya keta, ya ƙetaro ya shiga ya zauna, sai ya zauna daga gefe ya tsaya. Ɗaya kuma sai ya juya baya ya tafi. Sai da aka gama sai manzon Allah ya ce aqbala salasu nafari, jama'a guda uku sun fuskanto masallaci. Fa amma ahaduhum fa awa ila Allah fa awahu Allah, ya tattaro al'amarinsa zuwa ga Allah, to shi ma Allah ya tarbi lamarinsa gaba ɗaya saboda ya shigo ya zauna an saurari karatu. Sai ce wa ammal akar fastahayi min Allah, amma ɗayan sai ya ji kunyar Allah sai ya zauna bai keto ba, fastahaya Allah min, shi ma Allah sai ya bashi ladan jin kunyar da ya yi. Wannan kaga biyun sun yi tarayya cikin alkhairi. Sai ce wa ammal akar, amma ɗayan fa adbara, sai ya juya baya, fa adbara Allahu an, Allah shi ma ya juya masa baya ya rabu da shi. To kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne a lokacin da zaka ji karatun Alƙur'ani ko wani darasi a masallaci a ce baka samu shiga ciki ba. Sannan kuma aya Alƙur'ani tana cewa wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan kuka ji Alqur'ani ana karantawa, fastami'u lahu, ku yi ƙoƙarin sauraron wannan Alqur'ani, wa ansitu, kuma in kuka zo ku yi shiru, la'allakum turhamun, tabbas za ku samu babban rabo. Babban rabon kuwa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fassara a cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahaba wa haffatuhumul malaika wa zakarahumullahu fi man inda. Yace man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasbu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, babu waɗansu jama'a da za su haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, shine masallaci, Yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna darasin alqur'ani a tsakaninsu, ma'ana ana fassara ma'anonin alqur'ani a tsakanin waɗannan al'umma. Yace illa nazalat alaihim sakina, face sai natsuwa ta saukar wa waɗannan mutanen. Duk inda ka ga natsuwa ta saukar wa ɗan adam, imani ne yake karuwa. Wallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imanihim. To in aka samu natsuwa, za a samu ƙarin imani. To natsuwa za ta shigar wa mu'minai. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa bayan natsuwa za ta sauka, wa haffat wa gashat umur rahma, rahama za ta lulluɓe su, wa haffat umul mala'ika, kuma mala'iku za su kewaye su. Yanzu a wannan gurin da muke ciki, ba mu san iya mala'ikun da suka kewaye mu. To sannan kuma Allah ya ce, ai manzo Allah ya ce, wa zakarahumullahu fi man inda, Allah zai ambace su a cikin mala'iku. Duk mutumin da yake wannan gurin, Allah sai ya ambace shi a cikin mala'iku. Allah zai ce, ya ku mala'iku, ga bayina can sun zauna, kun san me suke yi? Za su, ya Ubangiji, sun zauna ne don fatan rahamarka da tsoron azabarka. Sai Allah ya ce, to sun ga rahamar tawa ne? Sai ce, da sun ganta ma da sun ƙara kwaɗayinta. Sun ga azabar tawa ne? Sai su ce, da sun ganta ma da sun ƙara jin tsoronta. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce, to ku shaida, na amintar da su daga abin da suke tsoro, kuma na ba su abin da suke ƙauna. Duk wanda yake cikin wannan guri, muna fatan Allah ya sa muna cikin waɗannan. Sannan sai ya ce, man batta bihi amaluhu, duk wanda aikinsa ya kada shi, ma'ana bai tsaya ya yi aikin alkhairi ba, to ko da kana da nasaba da mai irin wannan aikin, lam yusri bihi nasabu, nasabar ka da mai wannan aikin ba za ta dago ka ba, ba za ta sa kai nasara ba. Saboda haka ko kai ɗa ne na annabi, ko ɗa ne na malami, ko ɗa ne na shehi, ko na waye, sai ka zama ba kai aikin da babanka yayi ba, to dangantakarka da shi ba za ta ɗago ka ba. Wannan yana nuna mana, bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu yi ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanaki don mu samu riba. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Muna fatan bayan Allah da suka rasu, ƙila waɗansu bare da su aka yi karatun nan, amma Allah bai kawo su wannan shekara ba. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta musu. Kuma mun sani kila waɗansu suna da sha'awar su kawo irin waɗannan lokacin, amma ba su kawo ba. Don haka Ubangiji muke roƙo ya gafarta musu, ya yafe musu kurakuransu. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ga waɗanda Allah ya jarabce su da rashin lafiya, wanda su kuma suna so a ce sun samu lafiyar da za a ce sun kasance a irin waɗannan gurare na alkhairi, amma Allah bai yi hakan ba. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya, kuma ladan da yake ba masu sauraron karatu, Allah su mai sa su a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana zunubanmu, ya datar da mu da shiga cikin wannan wata. Allah ya azurta mu da ayyukan alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da karɓan ayyukan. Allah, kada ka sanya mana kasala. Allah, lokacin da ake neman daren Lailatul Qadari, Allah ka sada mu da shi. Allah ka sada mu da shi. Allah ramma, bismillah, za mu fara suratul Hajr ko Hujr, aya ta 1, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Na'am.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan bismillahir rahmanir rahim, wannan sura ana kiranta da suna suratul Hujr, wanda aya ce ko Hijr ko wanda aya ce ta makiya ko sura ce ta makiya, wanda ayoyinta guda 99, mi'atun illa wahida kenan, 100 ba ɗaya. Wannan surar tana karantar da al'umma, wato babban abin da take karantarwa, fitowa fili da makomar kafirai, wanda ake tsoratar da su ita, cewar su ji tsoron makomarsu a ranar gobe alkiyama. Kuma wannan sura tana tunatar da mu irin ni'imomi da ala Allahi ala ibadi, wato ni'imomin Ubangiji da iwa bayinsa, domin da waɗannan ni'imomin su kalla su zama musu ibra da za su sanya su su koma su dinga bautawa Allah kamar yadda Allah yake so ya yarda da wannan bautar. Don haka wannan sura abin da take karantarwa kenan. Ba da bismillahir rahmanir rahim, Allah sai ce alif lam ra, alif da lamun da ra'un, Allahu a'lam bi muradihi bi, wanda wannan bayanan sun gabata a cikin sauran bayanai da muka yi a cikin tafsiri na surorin baya. Mun fafaɗi ma'anonin irin waɗannan ayoyin da dama a ko irin waɗannan harufa, amma babban abin da za mu kusanto da shi fili, suka ce idan Allah ya yi amfani da irin waɗannan kalmomi kamar tun daga alif lam mim, alif lam mim sad da sauran makamantansu, suka ce wannan harufan Allah yana nuni ne wa kafirai da ƙalubalantarsu. Idan kun ce Alƙur'ani Annabi Muhammad ƙirƙirarsa yayi, to harufan nan ga huruful mabani da su aka gina Alƙur'ani, don haka kuma ku ƙirƙiri Alƙur'anin kwatankwacinsa ku zo da shi. Shi isa malamai suka ce duk inda kaga Allah ya ambaci irin waɗannan harufan, to sai kaga Allah ya ambaci Alƙur'ani a gaba. Babu inda aka ambata a Ƙur'ani ba ambaci Ƙur'anin ba, ko ba ambaci littafi ba ko ayoyin Alƙur'ani, sai gurare guda uku. A gurare guda uku ne Allah subhanahu wata'ala ya faɗi irin waɗannan harufan bai ambaci Alƙur'ani. Suka ce daga suratul Ankabut da Allah ya ce alif lam mim, sai ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sai kuma suratul mai Rum, Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ce alif lam mim, sai ce gulibatur rum. Sannan sai kuma gurin da Allah subhanahu wata'ala ya ce kaf ha ya ayin sad, sai ce zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Kaga a nan guraren su ne Allah kadai bai ambaci Alqur'ani ba. Amma nan gurin da Allah ya ce alif lam ra, sai ce tilka ayatul kitab. Kaga tilka ayatul kitab, waɗancan ninka ayoyin Alqur'ani ne, domin tilka ismul ishara lil ab'ad, ismul ishara ne ga abin da yake nesa. To sai waɗansu malamai suka ce tilka ayatul kitab ayoyin littafi ne, wannan alkitabu sai suka ce al ɗin nan aljinsiyya ce, wato dukkanin littattafai da suka gabata kenan. Kaga Attaura, Linjila, Zabura, na fata an gane. Haka waɗansu malaman suka fassara. Waɗansu malamai suka ce a'a, tilka ayatul kitab wannan sai a ce tilka ɗin bi ma'ana hadhihi, hadhihi ayatul kitab, waɗannan su ne ayoyin littafi. Sai ce kuma wa ƙur'anin mubin, kuma ayoyi ne na Alƙur'ani mabayyani wanda yake bayyana tsakanin ƙarya da gaskiya. To sai malamai suka ce idan an ce alkitab ana nufin Alƙur'ani, kuma an ce wa ƙur'anun mubin, to yaya za a yi a kawo wawul? Suka ce al'ataf, duk inda aka samu atafi ya zo to yana hukunta a samu canji. Wanda aka faɗa na farko to ba shine na biyu ba. Na fata ana ganiya. Shi yasa waɗansu malaman, kamar yadda Imamu Shaukani ya ambata a cikin tafsirinsa, yake cewa abin da ake nufi da tilka ayatul kitab, yace alkutubul mutaqaddima. An gane ko? Yace al ɗin nan lil jinsi kenan. Amma akwai malaman da suka fassara cewar Alqur'anin ake nufi. Sai yace amma ai akan yi atafi Da me? Da abin da yake na ma'ana da kuma abin da yake na zahiri, alhissi kenan. Saboda haka za mu iya cewa ayatul kitab, ayoyin littafi, wa qur'anun mubin, sai mu ce da kuma ababen karanta wasu masu bayanin ƙarya da gaskiya. Ina fata an gane abin da yake cikin su na bayanin ƙarya da gaskiya. To sai Allah ya ce rubama yawaddu allazina kafaru, sau da yawa za a samu kafirai su burin laukanu musulmina, ina ma a ce sun zama musulmi. Kaga sai an samu nan rubama ana karantawa da rubbama, wanda ita ce ƙira'a ta jamhuri, ƙira'a ce ta jamhuri, suna karantawa rubbama sai su yi shadda akan ba'un ɗin. Ana fahimta ko? Amma da Asim da Nafi, wanda Asim da Nafi a su ne aka samu ƙira'ar Hafs da kuma ƙira'a da ruwayar Hafs da kuma ruwayar Warsh aka samu daga gare su, su suke karantawa da rubama, ba za a sanya shadda a kai ba, amma duka ma'anarsu ɗaya ne. Ina fata ana ganewa. Don haka sai ce rubama yawaddu alladhina kafaru. Kuma ita wannan kalmar idan ta zo rubama, ana amfani da ita ne lil madi, ga abin da ya wuce, amma nan kuma sai aka yi amfani da ita da lil mustaqbal, abin da zai zo nan gaba. Kuna fahimta aiko? Sau da yawa ma kafirai za su yi burin laukanu musulmina, ina ma sun zama musulmi. Amma akwai malaman da zaka gani cewa suna cewa littaqalil, ita rubama din tana zuwa dan karanta magana. Kaɗan daga cikin kafirai sai sun yi burin ina ma su musulmi ne. To a wannan lokaci malamai suka ce a lokuta guda uku kafirai wanda ba su zama musulmi ba sai sun yi burin ina ma musulmi ne. Guri na ɗaya suka ce lokacin da mutum ya zo mutuwa, kafiri idan ya zo mutuwa, kuna fahimta ko? A nan gurin sai ya yi burin ina ma shi musulmi ne. Kun ji ɗaya? Guri na biyu, sai lokacin da mutum zai yi burin ina ma shi musulmi ne, lokacin da zai ga wutar jahannama an tsayar da ita a farfajiyar alkiyama. Domin ai an ce za a zo da wutar jahannama a ranar gobe alkiyama, za a taho da ita mala'iku 70,000, tana da linzami 70,000, kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ne yake riƙe da ita, amma tana ƙoƙarin ƙwacewa. A wata ruwaya ma suka ce sai ta ƙwace, mala'ikun su bita su kamo ta, suna riƙe ta tana tafiya saboda fushi, ta kadu ta mayyadu min al ta kusa ta fincike ta ƙwace saboda fushi. To a wannan ranar da sun ga wutar jahannama, shine Allah yake faɗa a wata ayar, walau tara idhu wuqifu alan nari faqalu ya laita lana nuraddu wala nukadhibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Za su yi wannan fata a lokacin da suka ga kansu cikin wannan bala'i na wuta. Sannan guri na uku da za su yi nadama, za su ji ina ma su musulmai ne, aka ce lokacin da za a shigar da su wuta. Bayan an shigar da su wuta, ga musulmi usatul muslimin, masu sako daga cikin musulmai, an shigar da su wuta. Bayan an shigar da su wuta, sai kafirai su fara musu gori, da mushrikai da kafirai sai su fara wa musulmi gori, su ce to kun la ilaha illallah ko ba ta yi muku aiki, yanzu gashi kun yi la ilaha illallah, kun ce ku musulmi ne, gashi da mu da ku ga mu a cikin wuta. Su ne musu gori. Sai Ubangiji ya fusata, sai ya ji abin bai masa daɗi ba, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira duk waɗannan wanda suke cikin wutar gaba ɗayansu, sai ya ce duka su fito. Sai a fito da su daga wutar. Ana fito da su daga wutar, sai a koma suna gefen wuta, sai ya Ubangiji, ina ma a nesanta mu daga wutar nan. Ana nesanta su daga ita, sai Allah ya ce kai ɗan adam, ilan na nesanta ka da ita kuma ka ƙara roƙana wani abu. Sai ya ce wa rabbik, na rantse da girmanka, ko kuma ya ce wa izzatuka, da rantse da girmanka ya Allah, ba zan roƙe ka komai ba, ni dai a ɗan nesanta na da ita. Sai an ɗan matsa da shi, ya ƙara gaba, ya nisanta daga wuta. To a wannan lokacin su kuma kafirai su dinga burin ina ma mu ma musulmi ne a fito da mu. Ina fata an gane. Domin a wannan lokacin ne za su ga cewar su suna da dawwamammiyar azaba, su kuma musulmi azaba su ta zo mai ƙarshe, domin ba sun fita daga cikin ina, sun fita daga cikin wuta. Da haka sai ka ga a nan ne za su yi buri, kamar yadda Allah ya faɗa cikin surati Yasin, Ko alaramma zai karanto mana la yuqda alaihim fayamutu wala yukaffafu anhum min azabiha. Za ta zo. To Allah madaukakin sarki ce la yuqda alaihim fayamutu. Allah ya ce ba za a hukunta musu mutuwar ba. Fayamutu, kaga fa'u sababiyya kenan. Sanadin hakan sai su yi me? Sai su mutu. To ba za su mutu ba, ballantana ma su mutu ba za a yi ba. Wala yukaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sassauta musu azabar wutan ba. Wa hum yastariquna fiha, za su dinga ihu a cikin wutar, suna ƙara, suna ihu a cikin wutar, suna rabbana akhrijna, ya Ubangiji fitar da mu daga wutan nan mu ma mana, na'mal ghayra allazi kunna na'mal. Allah fitar da mu, mu je mu aiki a duniya ba irin wanda muka aikata ba, za mu yi irin na musulmi. Allah ka dawo da mu. Sai Allah madaukakin sarki ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru man tazakkara fihi, haka ne ko? Waja'akumun nadhir. Yanzu ban raya ku ba, yanda rayuwar da na raya ko yanda mai wa'azi zai wa'azantu. Waja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku, ga mai wa'azi ya zo muku, waɗanda suka ce furfura ta zo muku, dukka ba ku ɗauki izina ba, sai yanzu za ku ce a mayar da ku duniya. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ba su wannan damar ba, don haka za su yi wannan burin. Sannan kuma a wannan ranar ne, wa yawma yu'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan kalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa haka ne ko? Wa kana shaytan lil insani kazula. To kaga a nan gurin ma dan adam kafiri sai yayi buri ina ma a dawo da shi duniya. To wannan hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce bayan an fitar da waɗancan mutane sun roƙa, kuma su an ƙara gaba da su an kai su ƙofar, su roƙi a kai su ƙofar gidan aljanna. Sun ƙara roƙon, sai Ubangiji ya ce mamakin yaudarar ka ya kai ɗan adam, kace ba za ka ƙara roƙona ba, amma yanzu ka ce in kai ka ƙofar aljanna. Sai Allah ya kawo shi ƙofar aljanna. Sannan daga nan ya ce kar fa ka sake roƙona wani abu kuma. Ya ce ya Ubangiji ba zan gano ni'imar gidan aljanna. Wa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ya gano wannan sai ya ce ya Ubangiji ina ma dai a dan shigar da mu aljanna kuma. Sai ya roƙa, sai Allah ya yi dariya, aka ce har haƙwaran Ubangiji su bayyana. Sai yi dariya, wannan dariya siffa ce ta Ubangiji. Bayan ya dariya sai ya ce je ka shiga gidan aljanna, kana da kwatankwacin aljanna, ai kwatankwacin duniya guda 10. Sai ya je ce ya Ubangiji na tarar da ita a cike. Ubangiji ba izgili ake mun ba, yadda ba zai gaya Allah haka, saboda lahira ce ba a nan duniya ba ne jama'a. In a nan ne ya ce da Allah izgili kake mun, kaga yayi laifi, amma a can zai faɗa wa Allah. Sai Ubangiji ya ce je ka shiga. In ya je ya koma ya ce ya Ubangiji na tarar da ita a cike. Ce je ka shiga, kana da kwatankwacin duniya guda 10. Yana zuwa sai je ya shiga. To sai ya shiga cikin aljannar, a aljannar kuma sai ya dinga jin ana ce masa jahannamiyun. Su kuma yan aljanna sai dinga kiransu da suna jahannamiyun, wanda suka yi ga jahannama aka dan kona su. To wannan sunan ma sai dinga bata musu rai, sai su ji ransu yana ɓaci. Yanzu ana ce mana jahannami, to ina ruwanka tunda ka dawo kuma? Ana fahimta? Suna jin haka sai su ce ya Ubangiji ka tafiyar mana da wannan suna. Yace kuka ce ba za ku ƙara roƙona ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce ga ruwa can, ku je ku yi wanka da ruwan ku sha. Suna sha kuma sai wannan taban ya ɓace, shikenan sai sunan ya ɓace kuma a daina gaya musu. To wannan kaga shi musulmi in dai ya mutu da musulunci ana sa masa rai tafi ina kenan? Aljanna. To shi ko kafiri yana da tsammani la ya mutu fiha, ba za su rayu a ciki ba, ba za su mutu ba, haka za su zauna kuma khalidina fiha abadan, har abadin abada. Shi sa musulmi in aka zo gurin da za a ce zai shiga wuta sai aka ce khalidan, a sai a ce mene? Khalidina fiha. A idan aka zo aka ce fi nari jahannama sai ai shiru, ba za a ce khalidina fiha ba in dai sauran musulmi ne. Amma kafiri sai a ce khalidina fiha abadan, saboda su har abadin abada. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Da haka rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Sau da yawa waɗanda suke kafirai za su yi burin ina ma sun kasance su musulmi ne. Allah ka raba mu da nadamar da ba za ta yi amfani ba. Sai Allah ya ce zarhum.
Ka ƙyale su ya Rasulullah, ya'kulu wa yatamatta'u, su ci su sha su ji daɗi. Ina dai jin daɗi ne kawai a duniya, ci da sha ko da more rayuwa, a yi aure, a mutu, a tafi. To shikenan, ka ƙyale su su ci su ji daɗin. Wa yulhihimul amal, buri kuma ya shagaltar da su. Buri sai ya shagaltar da su, domin buri yana shagaltar da ɗan adam. Shi sa Allah ya ce alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Tara dukiya ya shagaltar da ku har kuka zo kuka ziyarci makabarta, kuka tsinci kanku cikin makabarta. To da haka buri yana shagaltar da mutane. Sannan sai ce fasaufa ya'lamun, da sannan za su sani cewar laifin wannan burin da ya shagaltar da su, za su gane wannan. A nan zai nuna mana cewar hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Alkur'ani sun nuna mana kafirai za su ji daɗi ne su ci kamar yadda dabbobi suke ci. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswan lahum. Allah ya ce su waɗanda suka kafirta yatamatta'una, suna jin daɗi, wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am, za su ji daɗin su ci abinci su sha su ji daɗin kamar yadda dabbobi suke. Ana fahimta ko? Amma kuma daga ƙarshe menene makomarsu? Allah shi kare mu. To don haka kar mu zama irin kafirai, mu zama buri ya ɗebe mu, domin dogon buri yunsil akhira, yana sa mutum ya manta da lahira. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana da izo yake wa sahabbai bayani akan irin buri, sai Annabi ya zo yi wani zane haka, cycle ko kuma mu ce a murabba, an gane irin four corner ɗin nan da ya zana, sai wani ɗigo a tsakiya, da ya tsigon kuma sai yi wani dogon zane haka, sai ya fito waje. A gefe da gefe kuma sai yi waɗansu zane kamar ƙayar kifi haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga wannan abin da na yi ranar nan, wannan shine ran ɗan adam, ma'ana ajalin ɗan adam, ba ta yanda za a yi ɗan adam ya ƙetare shi. Shi kuma wannan dogon da kuka ga na yi shi a jikin wannan ɗigon ya fita haka, ya ce to wannan shine burin ɗan adam. Kuna fahimta ai ko? Shi burin ɗan adam yana huce ajalinsa. Kai kana ta burin rayuwar, ashe ajalinka ya kusa baka ma sani, kana ta buri. Shi sa hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya harumu ibn adam, dan adam yakan tsufa, illa thnatayn min, abubuwa biyu ne ba sa tsufa a jikin dan adam, shine alhirsu wal amal, kwaɗayi da buri. Shi wannan kullum tasowa suke, samari suke zama a zuciyar ɗan adam. Sai ka ga dattijan da shekara 80 yana fin ƙasar rayuwar, ya fi ka dogon buri, ya fi ka tunani, saboda haka da kwaɗayin abin duniya akan samu wannan. Ana fahimta ai ko? To ɗan adam yana da dogon buri, shi isa har ka gama rayuwarka ka mutu, wallahi ba za ka ƙare burin da kake so ba. Wani hadisi wanda ya nuna mana aya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani, yake cewa law kana libni adam wadiyani, da a ce ɗan adam yana da kwari guda biyu, min zahabin, na zinare, duk wannan kwarin tafki ne guda biyu cike suke da zinare, gaba ɗaya nashi ne, to da sai ya yi burin na nawa? Na uku. Shi ba biyun ba ta ishe shi ba, yana burin na nawa? In ya samu na uku, na nawa yake buri? In ya samu na hudun fa? Har gaba, har sai ya mutu. Ya ce ba abin da yake cika cikin ɗan adam illa tura, sai me? Sai ƙasa. Wannan aya ce in ka duba cikin Bukhari tana daga cikin ayoyin da suka zama annasika tilawatan, aka shafe karatunsu. Da haka ba wai a hadisi ma suka tsaya ba, aya ce, amma dai ta zo ne a nasi na me kenan? Na hadisi. To wannan yana nuna mana ɗan adam yana da buri. Sai suka ce ku kalli lokacin da za a haifi jariri, idan aka tashi haihuwar jariri ya yake zuwa? Hannunsa a dunkule. To sai wani mai hikima yake cewa fi qabdi kaffi tifli inda wuladati dalilun ala al-amr alladhi huwa jami'u. Suka ce abin da yake nuna maka jariri in kaga ya zo hannunsa a dunkule, yana nuna maka ya zo tarawa ne.
Zai tara ne kawai, buri ne kawai. To sannan sai ce wa fi basdiha indal mamati alamatun. Amma lokacin da kaga mutum in ya mutu, zai kaga ya saki hannun haka, hannun sai su buɗe kuma. To wannan buɗewar ya ce alama ce, yana cewa mene? Ala fanzuruni kad kadattu bila shay. Ku masu wanka, ku kalle ni fa, na fita duniyar nan ba komai, ba abin da na tafi da shi. Ko da akwai abin da ya tafi da shi, duk abin da ya tara. To wannan yana nuna mana ɗan adam mai buri ne. To kuma buri yana shagaltar da mutum ya mantar da shi lahira. Da haka Allah ya ce zarhum, ka ƙyale su. Wannan zarhum suka ce fi'ilil amri ne, yana da fi'ili amri, yana da fi'ili madi, amma bai da fi'ili madi. Ana fahimta? Bai da fi'ili madi. Zarhum fa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Kaga yadharu, kaga fi'ili mudari, amma ya za ka yi ka kawo fi'ili madin shi? Ba zai yiwu ba. Sai suka ce to ma'anar ita kalmar ta zarhum bi ma'ana utrikihim. To sai mu ɗauko utrik, sai mu ce to ita kuma wannan ta koma tana da fi'ili madi, za a ce taraka. Na fata ana ganewa. To don haka a nan gurin wannan yana nuna mana ka ƙyale su, ka rabu da su, ya akulu, su ci ɗin mana, su sha, wa yatamatta'u, su ji daɗin ɗan kaɗan, wa yulhihimul amal, buri ya shagaltar da su, fa sawfa ya'lamun, amma da sannu za su sani, za su san me suka aikata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ranar gobe alkiyama. Sai Allah ya ce ni ka karanta, sake karanta.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma ahlakna min qaryatin, babu wata alƙarya da muka taɓa halakar da ita, an gane aiko, illa walaha kitabun ma'lum, face sai an turo mata da wani annabi wanda zai zama ya zo yana da littafin da yake sananne da zai sanar da su hukunce-hukuncen Allah. Wannan ana nufin halakarwa a nan gidan duniya. Babu wata al'umma da za a halakar da ita sai an aiko mata da manzo. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Wannan ana magana a nan duniya. Babu wata al'umma da Allah subhanahu wa ta'ala zai mata azaba a halakar da wannan al'ummar face sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mata da manzo. Ana fahimta ko? Saboda haka wa in ummatin illa kala fiha nadir, babu wata al'umma face sai mai gargaɗi ya huce ta cikin wannan al'umma. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Dukkan al'umma in kaga Allah ya halakar da ita, to sai da aka tura mata littafi da manzan da zai mata bayanin littafin, sannan daga baya al'ummar ta halaka. Saboda haka a nan gurin Allah ya ce wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum, face sai tana da wani littafi sananne. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma da za a gabato mata da lokacinta ko ta huce lokacinta. Kuna fahimta? Babu wata al'umma da za ta huce lokacinta. In Allah ya sanya mata lokaci, to fa ba za ta ƙetara ba. Idan Allah ya sa shekara 100 aka ɗiba wa alƙaryar, to sai ta kai wannan shekara 100. Ta nan za ka gane Amerika ƙarya take da za ta ce wa za ta gama da Najeriya lokaci guda. Ta isa. In Ubangiji ya ce lokacin mu ya zo, to shine lokacin mu zai ƙare. Ina fata an gane. In kun kashe waɗannan jama'ar, waɗansu ne za su taso. Kuma dukkan wannan taron namu na Najeriya, wallahi ba su isa su kashe mu ba, ba za su iya gamawa da mu ba. An gane ko? Shi yasa ma duk abin da za a zo maka da shi, in an maka barazana, an razana ka, an maka firgici, an gaya muku, ku dinga gaya wa mutane abin da Allah ya ce a faɗa musu. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ko ba haka ba? Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta zai same mu. Da haka babu wata al'umma da za a gabatar mata da lokacinta a ce wai an hukunta ta kafin lokacinta yi, ko kuma ta huce lokacinta. An gane ko? Ba za ta huce lokacinta ba.
Sannan kuma sai ce wa ma yasta'khiruna, kuma ba za a jinkirta musu ba, in lokacin yayi kuma ba za a daga kafa. An gane ku? Haka nan mu ma aka ce idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In ajalin dan adam ya zo, sa'a ɗaya ba za a ƙara mushi ba, kuma sannan duk tsiyarsa da alkhairinsa ba za a ce ba za a ɗauke shi kuma kafin lokacin ya yi ba da sauran awa ɗaya, sai lokacin ya cika daidai mutum zai tafi. An fahimta ai ko? Kaga wani fa idan kuna rayuwa kuna jinyarsa, wallahi sai kun gaji, sai kun ƙosa, ballantana shi, shi ma kansa ya ƙosa da rayuwa. Wani yake cewa sa'imtu takaliful hayati wa man ya'i 80 hawla la aba laka yas'abi. Yace na ƙosa da rayuwar ma gaba ɗaya. Duk mutumin da ya kai shekara 80 a rayuwarsa, ya ce to ai yas'ami, sai ya ƙosa da rayuwa, sai ya ƙosa. Ka je ka ga wani, wallahi tallahi ina gaya maka, zai ji cewar da za a ɗauki rayuwarsa ya tafi, sai ya ji daɗi. Kar ku manta, mai kuɗi a Najeriya ya faɗa a gidan rediyo, ya gidan ɗan jarida a nan Kano, mai kuɗi ya ce shi kansa rayuwar ta masa mai. To wannan yana nuna maka duk ƙosawar da iba zai gabato da kansa ajalin shi. Ko allura za a je asibiti a yi wa mutum don ya mutu, to fa ba zai mutum ba sai lokacin da Allah ya ɗiba masa ya cika. Wani sai a ragargaza shi a mota, kaga wani an yi accident, shi bai bugu kamar inda wanda ya bugu ba, amma shi take a gurin ya mutu saboda ajalin ya zo. Wancan kuma da isha wahalar, sai ya ɗebi iya kwanakin yana cikin wahalar. Na gane ya aiki, sai ya ɗebi iya kwanakin da Allah ya ɗiba masa, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. To wannan daidai ne da duk wata alƙarya da ta yi laifi, lokacinta ba za ta huce shi ba, haka kuma ba za a gabato mata da lokacin da bai zo ba a ce an halaka ta. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce mai.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Wa qalu, kenan sai suka ce ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr, ya kai wannan wanda aka saukar mai da alqur'ani. Kun ji fa, ya kai wanda aka saukar mai da alqur'ani. Kaga azzikr a nan gurin yana zuwa da ma'anar me kenan? Alqur'an. Ya kai wanda aka saukar mai da alqur'ani, kaga ka ji kira kamar na masu hankali, kai ka ɗauka wata magana kirki ce za ta biyo baya, domin cewa suka ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr, ya kai waɗanda wanda aka saukar mai da alqur'ani, kamar sa ce kana da cikakkiyar gaskiya, kana da adalci, ka faɗi gaskiya. Amma kawai saboda su wawaye ne, sai suka ce innaka lamajnun, lalle kai wallahi mahaukaci ne. Sai suka gaya manzon Allah wannan kalma ta ce shi mahaukaci ne. To kaga a nan kai mai da'awa dan kayi wa'azi an zage ka, me abin damuwa? Wanda ya fi ka daraja, ya fi ka soyuwa a gurin Allah, ɗan gatan Allah, wanda in aka faɗa mar atake Ubangiji zai iya ɗaukar mataki a kai ya rama masa, amma aka ce masa mahaukaci kuma ya ci gaba da mai wa'azinsa. Don haka karka ji nauyin zagi wai dan za ka faɗa wa mutane gaskiya. In za ka faɗi gaskiya, ka faɗe ta. Ina fata an gane. Duk abin da ta ja maka tabiya. Me yasa za ka ga gurin da aka ce tsaye da sallah ba ce yi haƙuri ba, yi kaza ba ce yi haƙuri ba? Duk wasiyar da Luqmanul Hakim yayi wa ɗansa, tun daga ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, duk har zuwa gurin da ice da shi ya bunayya aqimis salata, sai ce wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, sai ce wasbir ala ma asabak inna zalika min azami al umur. Wannan abin da kake gani yana daga cikin manya-manyan al'amura wanda sai mai juriya, sai mai haƙuri wanda zai samu wannan. Da haka idan ka zo da awa jama'a, sai an yi haƙuri. Kana malami a cikin al'umma, sai ka yi haƙuri, da na cikin gida da na wajen gida, da kafirai da musulmai, duka za ka sha ƙalubale a tare da su. A musulman ma Musulmusuli sai ka yi rigima da su, musulmiya ma sai ka yi rigima da su, sannan musulmin ma tsantsa sai ka yi rigima da su. Da haka ba inda za ka yi ka ce wai don ka daɗaɗa wa mutane rai. Shi sa suke kawo wata hikaya ta nuna cewa duk inda ka kai da iya ƙwarewarka, wallahi ba za ka gamsar da al'umma ba, za ka yi musu abin da zai zama 100% ba. Saboda haka ka dubi Allah kawai ka yi abin da ya dace. Ana gane? Aka sami wani bawan Allah, sai ya taho da jakin shi, sai suka hau jakin shi da ɗansa suna tafiya. Sai waɗansu mutane suka ce, kaga waɗansu mutane azzalumai, ka duba duk su biyu sun je sun hau abin hawa. Uban yana jin haka sai ya sauka, sai ya bar yaron akai. Suna huce waɗansu jama'ar, sai waɗansu suka ce, o ka ga wani yaro da rashin kunya, shi ya hau abin hawa kuma ya bar baban shi a ƙasa. Sai ya sauke yaron shi sai ya hau. Sai aka ce kalli uba a wata jama'ar da ya zo wuce, kalli wani uba kuma da zalunci, ya bar ɗan shi a ƙasa, shi kuma ya yi ne ya hau abin hawa. Da ya zo sai ya sauke ɗan, shi ma ya sauka, sai suka tafi a ƙasa suka bar jakin. Sai suka zo waɗansu jama'a suka ce, kaga waɗansu wawaye, kawai sun bar abin hawa kuma haka kawai. To yanzu ya za a yi? Ba za ka gamsar da al'umma ba. Da haka al'umma illa iyaka ka faɗa, wanda Allah ya so shi da rahama ya karɓa, wanda Allah bai so shi da rahama ba shikenan. Wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a. Amma dai Allah ya ce wa atadna wa atadna inna atadna lil zalimina Allah ya kiyaye.
إنا أعتدنا نارا.
Saboda haka suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, innaka lamajnun, lalle kai mahaukaci ne. Amma a wani gurin Allah ya ce Allah ba mahaukaci, ai manzon Allah ba mahaukaci ba ne. Wa ma sahibukum bi majnun, wannan abokin naku wa abokin zaman ku, mutumin nan naku ba fa mahaukaci ba ne. Amma Allah ya ce sayalamuna gadan manil kadhabul ashir, za su sani gobe alkiyama kai da su waye mahaukaci. Da suka ga annabi Nuhu mahaukaci ne, Allah ya ce sayalamuna gadan manil kadhabul ashir. Da haka suka ce da annabi mahaukaci. To abu na biyu da suka gaya annabi, law ma ta'tina bil mala'ika, to dan me ba za ka zo mana da mala'iku ba? Law ma ɗin nan bi ma'ana halla ko kuma laula, kuna fahimta ai ko? Laula, dan me yasa baka zo mana bil mala'ika da mala'iku ba? In kunta mina sadiqin, in gaskiya kake. Ka duba ba kalubalantar da suka yi wa manzon Allah. Amma Allah subhanahu wata'ala wace amsa ya ba su? Sai Allah ya ce
ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ma nunazzilul mala'ika, ba za mu saukar da mala'iku ba illa bil haqqi, sai a lokacin da gaskiya ta zo, ma'ana lokacin ajali ya zo. Ana fahimta ai ko? Wa ma kanu idan mundare, a wannan lokacin kuwa in har mala'ikun suka sauko, wallahi ba za a ƙyale mutane ba, za a saurara musu ba. Domin lokacin da mutum zai ga kafiri, ai zai ga mala'ika, musamman kafirai, yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimina. A wannan ranar babu bushara gawa mujrimai. Ai mu wannan al'umma ba mu dace ma a sauka mana da mala'ika. In aka ce mala'iku ne za su yi magana da mu, to ya za ka iya ɗaukar idan ka ma iya ɗaukar ganin mala'ika? A mala'iku ɗin nan akwai ma'abocin fiffike biyu, akwai mai fiffike nawa? Uku, akwai mai fiffike huɗu. Sai Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha. Allah yana ƙarawa a cikin halitta abin da ya ga dama. Kamar mala'ika Jibrilu yana da fiffike nawa? 600, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah. Kowanne ɗaya idan ya buɗe sai ya rufe maka gabar gaba ɗaya, ko in ya buɗe shi sai ya rufe sama gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam Lokacin da ya ga mala'ika Jibrilu a surarsa ta asali, sai da manzon Allah ya suma. Ina fata ana gane, annabi sai da ya suma. To wannan yana nuna mana wanda ake turo wa annabi, ake turo wa annabin, shi annabin ma da ya gan shi a surarsa ta mala'ika sai da ya me? Sai da ya suma. Domin Allah ya ce wala qad ra'ahu bil ufuqil. Sannan ya gan shi a wata saukar daban. Ina fata ana gane. Wannan yana nuna maka mala'ika ka ce wai shi zai zo zama maka wa'azi, inda mala'ikun ma sun zo sun yi gaba da gaba da su ɗin, to ba za su yi imanin ba. Wallahi ba za su yi imanin ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce in dai har mala'iku suka sauko, to wa ma kanu munzarina idan. Kun gane ai? Kun ji abin da na saba da ayar da aka karanta ko? Nan ya ce wa ma kanu idan munziri, amma ni kuma sai na ce wa ma kanu munzirina idan. To da a wannan lokacin ba za a yi musu mai ba kuma jinkiri, domin idan tana zuwa da ma'anar hina idin, a wannan lokacin to babu saurarawa, ba za a yi musu jinkiri ba, halakar da su za a yi. Sai Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, lalle mu ne muka saukar da alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu za mu kiyaye alqur'ani. To kaga alqur'ani ya samu lamani daga Ubangiji zai kiyaye shi. Sauran littattafan at-taura, Linjila, zabura, duka an samu Yahudawa sun gurɓata su da Nasara sun gurɓata su. To wannan yasa Allah subhanahu wataala ya alƙawarin alqur'ani Allah zai kare shi, ba ta yanda za a yi wani ɗan adam a samu ragi a cikinsa ko ƙari. Da haka duk wanda ya ce a ƙur'ani an samu ragi ko ƙari, to ya ƙaryata alƙur'ani. Ina fata an gane. Kamar yadda waɗansu suke faɗa, suna ganin cewar alƙur'anin nan bai cika ba, kamar sayyidina Abubakar da Umar da su Usman sun haɗa baki sun rage waɗansu ayoyi. To wanda ya faɗa haka ya ƙaryata alƙur'ani, domin Allah ya ce mu muka saukar da alƙur'anin, wa inna lahu lahafizun, kuma mu za mu kiyaye shi. Lahafizin. To da wa ake? Na kun san da wa ake? Hudin lahu lahafizun. Akwai malaman tafsirin da suka ce ana nufin manzon Allah. Inna nahnu nazzalna dhikra, sai suka ce mu muka saukar da alqur'ani gawa ga Annabi Muhammad, wa inna lahu lahafizun, kuma mu za mu kiyaye annabi. Wallahu ya'simuka, Allah zai kare ka daga wa kenan? To akwai malaman tafsirin da suka faɗa haka, amma malaman da shine tafsiri nagartacce, wa lahafizun, suka ce alqur'ani kenan, Allah ce zai kiyaye alqur'ani. Domin la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. To da haka Allah madaukakin sarki ya tsare alqur'ani. Sai Allah ya ce
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Na'am.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Na'am. Wala qad ne ko?
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Ci gaba.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa laqad arsalna, kaga ana rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda kaga abin da suka gaya mar, sai Allah ya ce wa laqad arsalna min qablika, mun aiko waɗansu manzannin da suka zo kafin ka, fi shiya'il awwalin, a cikin jama'ar mai kenan farko, a cikin al'ummomin farko mun saukarwa da al'ummomin manzanni, mun aiko musu da su. Wa ma ta'tihim min rasulin, haka ne, ba abin da wani manzo zai zo musu da shi illa kanu bihi yastahzi'un, face sun masa ne izgilanci. Kai ma wannan abin da suka yi mana izgilanci, kai haƙuri, sun maka izgilanci ne. Ka duba fa, an kira shi an ce da shi ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru. Sai da aka yi mar wannan kiran, sai aka ce innaka lamajnun. Kaga mar izgili kenan. To sai Allah ya ce ba wani manzo da muka aika a cikin al'ummomin da suka zo kafin ka a cikin jama'ar farko, face duk abin da ya zo musu da shi, ba abin da zai zo musu da shi illa kanu bihi yastahzi'un, face sun masa izgili. Da Allah ba su yi annabi Nuhu ba, an ce fa ya je sassaka jirgi ne, bai suka ce ah ya Nuhu, an kuma daina wa'azin ne. Kaga da wannan ka koma ma da ya fi sauƙi. Yace in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun. In kai mana izgili yanzu, mu ma za mu ramu, za mu yi muku. Na fata an gane. To don haka duk al'ummar da suka zo a baya, an zo musu da masu wa'azin, ba abin da suka zo musu da shi na wa'azi da irin ayoyi da za su zo musu da shi don su imani, illa kanu bihi yastahzi'un, face sun yi wa wannan annabin ko wannan manzan izgili. Allah ya ce kazalika, kamar haka ne, nasluquhu, muka cusa shi, fi qulubil mujrimin, muka cusa wannan ɗabi'a a zukatan wa? Mujrimai. Anan almujrimin, malaman tafsiri suka ce almushriki na kenan, su ne mushrikai. Aka sa wannan ɗabi'ar a cikin su, la yu'minuna bihi, ba za su taɓa imani da wannan manzo da aka tura musu da shi ba, ko ba za su yi imani da wannan alqur'ani ba. An gane? Wa qad kalat sunnatul awwalin. To kaga wannan waɗansu gungun mutane ne Allah ya ware su, ba za su yi imani ba. Sai Allah ya ce wa qad kalat sunnatul awwalin, domin tafarkin magabatan farko ya riga ya shuɗe a haka, haka ɗabi'arsu ta kasance, ba su yi imani ba. Sai Allah ya ce mai
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Na'am. Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walau fatahna alaihim baban, da za mu buɗe musu wata ƙofa, minas sama'i, a sama, a ce da su yanzu ku hau sama, ku je ku tafi sama, fazallu fihi, su kasance a sama, su gansu a sama, Allah ya buɗe musu je sama. An gane ko? Fazallu fihi ya'rijun, su gansu a saman suna hawa, su tsinci kansu ga su a ciki suna hawa. Laqalu, sai kaji sun ce innama sukirat absaruna, kawai fa an sirce idan mu, kawai an sanya idan mu maye ne kawai muke ganin abin kamar haka, amma ba haka ba ne. Saboda Allah shi ya halicce su kuma shi ya fi kowa sanin su. Kuna fahimta ai ko? Ma'ana an sirce idan mu ne, an sa idan mu kawai ya dinga ganin yana yana, ya dinga ganin gizo gizo, kamar an yi abin kamar ba a yi ba. Bal kai sai suka ce ma ba haka ba ma, nahnu qaumun mashhurun, mu fa mutane ne da aka sihirce mu ma gaba ɗaya, sihiri aka yi mana. Da za su hau saman, su jefa saman, su ji yadda aka yi magana da manzon Allah, to da sai sun faɗi wannan magana. Shi yasa kun ga Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana kafiran nan duk yanda za ka yi musu, in kana so su yi imani, in Allah bai tashi su yi imani ba, ba za su yi. Shi yasa Allah a wasu ayoyin yake cewa falaula ulqiya alaihi aswaratun min zahabin aw jaa ma'ahu mala'ikatul muqtarinin. Ko da za a samu annabi sallallahu alaihi wasallam a sanyo masa, a jefo masa duk zinare a wannan asura, ku gaya mun munduwa, kayan kwalliya, a kawo wa manzon Allah dukkan na zinare, ko a samu mala'ika su zo suna tare da annabi, muqtarinina, suna tare da annabi suna gwame, ba za su yi imani ko da za a yi musu wannan. Sannan haka Allah ya ce wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaihi almala'ika aw nara rabbana. Ai suka ce wanda ba su imani ba, suka ce ba su yadda za su haɗu da Allah ba, ina ma dai an saukarwa da manzon Allah mala'iku ne, ko kuma mu ga ubangijin namu ƙarara, inda za mu gan shi da mun yi imani. Allah Maɗaukakin sarki ce laqad istakbaru fi anfusihim, sun yi girman kai a cikin zukatansu, wa atau utuwan kabira, sun yi girman kai wanda i zamanto girman kai mai girma. Allah ya ce yawma yarawna mala'ika, kaga ranar da za su ga mala'ika, la bushra yawma idhil lil mujrimin, babu bushara a wannan ranar ga mujrimai, wa yaquluna hijran mahjura, zaka ji suna cewa hijran mahjura, hijran mahjura. Allah kai mana tsari da waɗannan mala'iku, amma ba za a tsare su ba. Saboda haka wannan yana nuna mana Duk abin da za a yi musu ba za su yi imani ba, za su ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da muka karanta. Abin da muka yi na kuskure, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.